Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kasancewa da ku a cikin wannan shirin na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa mu gayyato muhimman mutane su yi muhimman bayanai. Shiri ne mai ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu cin mutunci ko zagi ko cin zarafi ko ɓata sunan wani da gangan. Haka zalika muna tsage gaskiya ko ɗacin ta ba tare da la'akari da ko za ta yi ma wani daɗi ko ta ɓata ma wani rai ba. A cikin wannan shiri ko yaushe muna maraba da tambayoyinku da gyare-gyare da kuma shawarwari inda kun ga an yi kuskure ku yi gyara. Haka zalika masu 'yan comment section masu yi mana fatan alkhairi da masu zage-zage duka muna maraba don sai da ku akai. Tare da ni cikin wannan shirin yau muna tare da Alhaji Hali Custom, don ba sai an yi wani dogon bayani ba. Alhaji Hali, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai wallahi.
To, masu kallon mu na Najeriya, Kamaru, Chadi, Nijar da duk sauran wurare da aka jin Hausa ko aka gani wannan shiri, su ma duk muna musu fatan alkhairi. Amma bisa ga cigiya da mun kasa wancan tun wancan sati, ina ga yanzu an yi sati guda da rabi.
Insha Allah.
Dangane da mutane masu korafi gashi gashi gashi, har yanzu fa babu wanda ya kawo kai ne. Babu wanda ya yarda ya ansa ya zauna irin wagga kujerar da kuka zama kuna sharhi. To amma kuma alhamdulillah zage-zagen kuma sun ragu. Eh, yanzu na ga kowa ya ja baki ne ya shiru, in ya kira in ce to zo a yi da kai, sai ka ga mutum kuma shi daga wannan kuma shi kenan. Shi kawai mutum dole a faɗi abin da ya daidai da ra'ayi.
Daidai da ra'ayi ne shi a kure ai.
To mu dai na kowa da kowa muke, har yanzu ƙofar mu tana nan buɗe, ba mu rihe ta ba.
Wala ba ba.
Alhaji Hali, wancan karon mun ɗauko maganganu na yadda za a yi a ci gaba da ita harkar dambe ta samu ci gaba, a 'yan wasa su samu ci gaba, kuma ita wagga al'adar tamu ta zauna a matsayinta na gargajiya.
Kwarai.
To bayan wani taro da an kai na al'adun gargajiya wanda an kai shi a Jami'a Usman Dan Fodiyo da ke nan Sokoto, inda an ka gayyaci jigajigan mutane waɗanda suke da alaƙa da Ɗan Anace da kuma waƙoƙi ne kamar Gundumi, Bagobiri, Ɗan Cimau da ɗan gidansu a Ango Ɗange da sauransu.
Ɗan gidan su ko Dogo ko?
Da Ango Ɗange Da Garba na Godi da sauransu dai, an gayyato mutane masu muhimmanci sun zo wajen
Ango Ɗange. wannan. Shi ya zo Garba na Godi.
Ɗan ɗane dai.
Ɗane.
Eh, ɗane ya zo wannan taro. Da ɗan ɗan Ango Ɗange shi ma ya zo, da ɗayan Ɗan Anace. So ka ce ka ga wani abu wanda ya burge ka, kuma wani wuri kuma sai ya ɗan so samare ka ce kana da maganar da za ka yi.
Wallahi gaskiya.
Kafin mu ɗora waccan, amma wagga ta fi muhimmanci.
Waccan ga ta muhimmanci.
A wato bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya da yabo duk sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya yi mana arzikin haɗuwa wurin ga.
Wannan gaskiya ne.
Na fata Allah shi wace mu lahiya.
Amin ya rabbi.
Kuma Allah ya ci gaba sanya mu ga hira albarka.
Amin ya rabbi.
Kuma Allah shi sa mu ƙare lahiya darajar annabi.
Sallallahu alaihi lalle hira tana albarka.
Wanda ke kallon mu da wanda ka jin daɗi da wanda bai jin daɗi, ko dai mutum ma ya zagi ni dai na yahe mai wallahi.
To ni ma na yahe mai wanda ya zaga.
Kuma Allah shi ba mu hankulin ci gaba da hulɗayya da juna.
Eh, an ce min ka kawo hanya Abuja, abubuwan mamaki sun yi ta faruwa da kai, ana tare ka, kai baka san mutum ba, ana halga Alhaji Hali ga Alhaji.
Wani ma ya tare mu, wasu 'yan sanda suka tare mu. Sai mun ka tsaya, sai ɗaya ce min Hali Custom. Sai na buɗe ce to ni ban san ka ba. Sai ce kullum ina bibiyar ka.
Allahu
Ni ce to ya kai ka gane? Na ce wallahi huska kaɗai na cinka cikin mota. Kuma wallahi ban taɓa ganin ka ba. Mun ka tsaya, mun ka to mota, mun ka gaisa. Na ji daɗi, mun kai canjin lambar waya. Wallahi ce wallahi ina bibiyar ka, ina ganin abubuwan da aka
To me haka daɗi yanzu da ƙarya ta haka zauna kai ko ganin ka sai dai ya kauce wasu.
Ƙwarai ne, mun daɗe cikin mota muna ta labari ne.
Ta mu je kan magana taron nan da an kai.
Wato
Da abin da ka gani da abin da aka korafinka.
Wato wani taro an kai na karrama iyalan gidan Ɗan Anaci. Wanda an kai nan Jami'a Usman Dan Fodio da ke nan Sokoto University.
Wannan gaskiya ne.
A hakikatar aure Allah bai ban ikon zuwa ba. Amma dai abin da na gani, sai na kama jin duk da ba a cewa ma ba dai na in ce ba, amma sai na ji kamar a yi ribas.
Allahu akbar.
A koma da inda an ka hito. Saboda an tadda Gundumi. Makiɗa sun yi kiɗi irin na Gundumi.
Kamar ma da su an ka taɓa kiɗin.
Allahu akbar.
Sannan duk wanda ya kallo shina nan ga wayoyi yana trending. Ya ga Gundumi ya ɗauka kirari. Ƙarshe manyan mutane wurin nan masu daraja sun ka ce don Allah a jaye shi.
Eh, a jaye shi, a bari
Don wallahi sai ya faɗi abin da ba a so.
Eh, birnin
Kuma wallahi ni kirarin nan da kaga yana yi ko. Ni ɗan Jamus nake. To wallahi kirarin nan da ya yi wani dambe kyau.
Gaskiya ya yi.
Ga wanda ya san mutuncin gargajiya da gargajiya.
Na'am.
Ba wanda kallon dambe ɗaya ka kowa an ka buge shi, shi an nashi.
Gaskiya ne.
Mu da mun san gargajiya da abubuwa na gargajiya, muna goyon bayan gargajiya. Na ji daɗi, na sai akwai iri na da wanda har ya haihuwa wanda aka tono wani abu ga rayuwa.
Wallahi gaskiya ne. Ko ni na cima da na ga kirarin nan.
To alhamdulillah. Abinda don Allah nika kira, ina kira kira ga manyan mutane masu daraja Sokoto wanda ke da shawa amma irin wasa irin wannan tamu ta gargajiya.
Haka.
An yi duk abin da ya kamata a yi. Saboda babu wata hikima da ta wuce a ce yau ɗan ana ce bai raye. Amma an kira zuri'a te, an karrama su da kuɗi, an karrama su da sutura, an karrama su da mutunta, duniya ta gani.
Duk duniya ta gani.
Kuma mutanen da sun ka karrama su kowa hake, komi darajar ka Sokoto kana so a ce su sun ka karrama ka.
Wallahi gaskiya ne.
Saboda jinin Shehu Usmanu da su an ka karrama shi.
Gaskiya.
Duk wata sarauta ko wani gida na daraja, akwai wani mutum guda wanda ya zo wurin ga karrama ɗayan Ɗan Anace. Alhamdulillah, an wa Ɗan Anace sakamako, duk da shi na lahira, Allah shi ya mai kurakurai.
Amin ya rabbi.
To an ba baya da ƙura.
To, miya baya da aka bari da ƙura, Alhaji Ali?
To an karrama shi, an gani Magobiri ɗan Cimau ya taho, wasu aza ya mutu. Ya yi kirari. Ɗan Garba na Godi ya taho. Ɗiyan Ango Ɗange ya taho. An gane su.
Gaskiya ne.
Yanzu abin da ya rage kiraye-kirayen da nika yanzu, waɗanda ke bibiyan mu ka kallo abin da muke yi.
Ta.
Kuma waɗanda sun ka san abin da addambe.
Ta.
Don Allah ina roƙon arziki. Ina son don Allah a dawo wa da an kawo da ana cewa ga karamci na bai raye. Don Allah ina so a sake dawowa da martaba gidan Ɗan Anace.
Ta wace hanya?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na'am.
Akwai hanyoyi sun kai ƙwara biyar.
Ta.
An yi duk abin da ya kamata, duniya ta gani gidan Ɗan Anace.
Haka.
To amma Alhaji Aminu, yau mu gare mu da azzazan rundawa muke masu gargajiya, kuma mun gaje ta, kuma mun isa mu waɗin mun gaje ta don banon je nake ina da al'adodi da yawa.
Gaskiya ne.
Amma yau akwai muni gare mu, mu yau a faɗi gidan Ɗan Anace babu wani muzakkari mai makiɗi. A ce yau sai cikin zuri'ar Ɗan Anace, jikokin Ɗan Anace, ko kama ko Ɗan Anace, sai an tafi ɗan arme wasu yi biyan mutane wurin amsan naira 10 10 ko naira 100 100 ko naira dubu dubu. Don Allah duniya ku kalli ɗumen ganau, ban yi shi bisa ga rashin da'a ba. Na yi shi akan kishi wallahi. Kuma wallahi ina jin ciwo. Wallahi wanga da ya rage yau, duk wanda ya zo taron nan ya ga wanda ya kiɗin nan. Ya san kowannan wanda ya kiɗin nan, ya san yana da alaƙa da kiɗin nan, ba ɗauko shi ɗan kai ba an kaɗa ya cikin harkar da ba tashi ba.
Wallahi da ji ka san kiɗin gidansu na.
Duk wanda ya ga wanda ya kiɗin nan ya san ya gadai. Ya iya shi, ko ba haihuwa ta Ɗan Anace ba, ko ba jika Ɗan Anace na ba, to ya yi da Ɗan Anace.
Gaskiya ne.
Don yaren waɗancan ka ɗoka kiɗin nan haka waɗanda ka ɗoka.
Yadda suka waɗancan ka ajiyewa.
Kuma wallahi Aminu, ni ban ko san akwai waɗanda muke dawa da sun ka kiɗi raye.
Wallahi duk na san.
Don wallahi ni in na san su inda suke. Wallahi ko ni ina bi ɗan lamba an buga musu, wallahi in yi musu faɗa. Duk da na san sun haihuwa daga cikin su da yawa. Amma faɗa mai kyau na ɗa'a mai hikima kuma.
Gaskiya ne.
Gwada musu ba daidai ba ne a bagiran Ɗan Anace ya mutu.
Gaskiya ne.
Alhaji iyo musu Musa ɗan Gulbi da ba sun ka toga kiɗi, ana magana su Ɗan Anace, ana magana su Ɗan Makahu, su Ɗan Bala da Mori. Sannan za a je gidan Musa ɗan Gulbi. Yau gidan Musa ɗan Gulbi kowa makiɗi na.
Sun riƙe abin nan da daraja.
Akwai mutum ɗaya ɗaya mai kiɗin da gidan Musa ɗan Gulbi ya kai mutum shidda.
Ya kai.
Kuma yau an waye gari su Bube na raye, sai dai sun ka zo hilin da su a ɗauki ƙafa su guda su ana su guda ɗaya suka kiɗi.
Ƙwarai.
Sai in ana so a yi wata waƙa ta da.
Ƙwarai.
Wadda yaran ba su iya yinta. Sannan su amsa su yi.
Kaga Isuhu na nan, Biliya na nan, Ashafa na nan.
Uku.
Rabson na nan.
Hudu.
Abdullahi na nan.
Biyar.
Sufiyanu Zaki na nan.
Shidda. Duk ɗiyan Musa ɗan Gulbi na.
Duk 'yan gidan ɗan Gulbi ne.
Kuma gidajen ga na Musa ɗan Gulbi. Da gidan Garba mai naka da Bakura. Da gidan ɗan Bala da Mori. Da gidan ɗan Makaho. Da gidan ɗan Matti. Da gidan ɗan Ƙwalzane.
Gaskiya ne.
Duk da ma gidan ɗan Ƙwalzane gidan Ɗan Anace ya hito.
Gidan Ɗan Anace ya hito ƙwarai da gaske.
Duk waɗanda da ka faɗi, duk gidajen ga wasu girman gidan Ɗan Anace ba in mun ka koma ga adalci. Saboda Ɗan Anace yau ya waye gari duk da wani abu aka yi ma makaranta university sai an je homa wani sai an samu ɗumumuwan Ɗan Anace, an samu su cikin jarabawa.
Kwarai.
Kuma mutum da yawa ya kawai nan da wasu kalmomi na Ɗan Anace.
Wannan gaskiya ne. Duk makiɗin damben da zai kiɗi yanzu sai ya suka haɗa da kalmar Ɗan Anace cikin waƙa ce.
To alhamdulillah. Kuma yanzu wai gidan gana.
Gaskiya yanzu babu ma makiɗin da zai iya kiɗi babu kalmar Ɗan Anace.
Wai gidan gana wai an kawai gari yau wai bai da makiɗi ko guda.
Ta.
Kuma fa suna nan. Jikokin gana nan. Suna nan suna wai biyan wai gidan Ɗan Anace wai zai koma wai makiɗi, wai jika Ɗan Anace koma yana biyan makiɗi wai.
Gaskiya.
Alhaji, don Allah ina lalacewa ta kai haka?
Tsakani da Allah a ce dan gidan yana biyan wani makiɗi.
Jikan Ɗan Anace Bakura Wai shi ka tahowa shina biyan ko ɗan ɗan Musa ɗan Gulbi ko ɗan ɗan ko ɗan Moyi.
Gaskiya.
Wallahi gare ku ya kamata a ɗauki tsarin waƙa. Ko koma gida kun kai zama, wallahi sai an zo ɗaukar na sannan hikimomin waƙa wallahi gare ku.
Gaskiya. Wallahi gaskiya ne. Kuma suna da hikima fa.
Don Allah ina kiran gidan Ɗan Anace in sun ga bidiyon ganau. Kayan kiɗin nan na nan na gane su.
Akwai kalangai wallahi.
Shekaran jiya da an kai taro suna kun ka ɗauko.
Suna an ka ɗauko.
Ga bidiyo na gani wallahi, amma sai da ƙafata ta kama rawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Don Allah, don annabin Allah ku yi hankuri, ina ɗan Zakka?
Ɗan Zakka.
Duk inda kake don Allah ka dawo a darajar ta gidan Ɗan Anace, ka taho ku haɗe da kai da ɗan uwanka, in akwai kurakurai ku yahe ma junan ku.
Wannan shine daidai.
Don Allah duk abin da a tsakanin ku ku ruha ma gidan ku asiri. Ɗan Anace ya mutu gida ne bai wace ba, kar ku wace mai gida. Da yanzu ku sani har kiyama ta tsaya ba a faɗin waɗin Ɗan Anace, sai an busa ƙaho sannan a bar waɗin Ɗan Anace, sai an busa ƙaho.
Wallahi gaskiya ne.
Don Allah ku to ku ɗebi wani abu cikin nashi. Allah shi gafarta ma Ma'azu, inda Ma'azu ya kai yau.
A da babu wani.
Da ya gwada muku shi a matsayin ɗan Ɗan Anace kuma shi ya gadi kiɗi. Don wallahi Ma'azu ya gwada ɗan Ɗan Anace na. Don wallahi ko ba ka son Ma'azu kana son waƙa ta. Ko ba ka son Ma'azu kana son tambura ne.
Gaskiya ne.
Shikenan da sadda Allah kawo Ma'azu cikawa sai dai ku koma dai kuna yawan raraka na roƙe-roƙe, ku da adda abinci ga baki.
Wallahi.
Ku da adda abinci ga hannuwanku.
Kuma ga alhorma duk inda sun ka
Kuma wallahi duk inda kun ka zo duniya Allah kun ka
ko waɗanne wallahi ɗiya ɗiya alhorma.
Wallahi sai an karrama ku. Wallahi yau Sardauna bai rayu, in kun ka zo gidan Sardauna Kaduna kun ka buga kawon ga ɗaya, wallahi ko share mutum ta gidan Sardauna sai ta ki dangana ko wallahi ana ba ku rigudoni.
Kwarai da gaske.
Wallahi yau baka tuwa Sokoto ka buga gidan sarki musulmi a ce ba a san gidan Ɗan Anace ba.
Babu.
Wallahi baka zuwa Daura ka buga a ce ba a san shi ba.
Kwarai.
Baka zuwa Katsina mai gidan tarihi a ce ba a san Ɗan Anace ba.
Wallahi gaskiya ne.
Amma kun komo cikin hilin su kuwa. Don Allah ba cin mutuncin kuna ni ba. Kishi na nika gare ku.
To.
Don Allah a kire ɗan Zakka.
Ɗan Zakka ya tayi Akure, ya ɗibi yara ya yi Akure.
Wurin wasa.
Eh, wurin kiɗin dambe shi ya ɗiba gaskiya kamar an yi sara bisa gaba.
To alhamdulillah.
Eh, ba a yi sati ba yau da ya tayi Akure. Amma fa sauran fa manya-manyan jigajigan fa suna nan ƙasa.
To kajiya.
Yahaya, bancin Yahaya akwai Yahaya na nan, Alu gidan Boye na nan, Ya'u na nan fa, Zayyanu na nan, Buzu na nan. Duka ina gaya maka yanzu, ko yanzu kana sake ɗebo makiɗi 50 suna nan ƙasa, kuma babban wazirin shi ya Yahaya. Shi an waziri, to wazirin na nan zaune ƙasa.
Don Allah Yahaya a ɗauka kayan kiɗin ga waziri.
Kuma manya-manyan kayan kiɗin suna ga waɗanga da ni lisawa.
Don Allah ku yi hankuri ku ɗauko su, wallahi yau ko tuwa kun ku aza gida kiɗi gidan Kano ko gidan Sokoto ko gidan Lagos ko gidan Katsina ko Kaduna da an ka buɗe a yanzu. Wallahi duk inda kuka buga kawon ga wallahi da ɗan kallo da ɗan bai sanar da haka kai ne wurin ku ba.
To su mai gidana Alhaji Ibrahim ɗan madamin birnin Magaji. Su sun ka shirya wannan taro. To saboda haka in kira za ka yi, to su za ka ba saƙo yadda sun kai wannan taimakon, sai ka faɗi abin da haka buƙatar su a gidan Ɗan Anace.
To ina kira.
Kayan kiɗi an matsalar su ni sun faɗa mini wallahi. Ba su da sifiku, babu am, babu janareta, babu mi.
Yau in an ka haɗa su, Yahaya ya faɗa min duk inda aka zuwa duniyar dambe a kiɗi shi na zuwa. Da ya yanke hukuncin bai sake zuwa ko ina, amma yanzu irin ƙalubale da ya gani da kuma irin yadda gidansu ya yi ƙasa, ga wasu gidaje suna ta tasowa, har waɗanda ba su gaji kiɗi ba suna tasowa suna taushe su. Ya ce shirye yake wallahi duk inda aka zuwa. An yi ta mai alƙawuran kayan kiɗi dai ba a cika mai ba.
To Alhaji Ibrahim, don Allah ina godiya ga wagga hidima da an kai ta wanga taro.
Gaskiya ne.
Kuma ni Alhaji Hali Kwastan na sake dawowa wurin ka da kokon bara.
Na'am.
Don Allah don Annabi ina roƙon mu zuri'a Ɗan Anace arziki. A yi musu sanadin kayan kiɗi don Allah su tada gidan Ɗan Anace wanda kake ƙaunar gidan Ɗan Anace.
Gaskiya ne.
Ka gwada ma duniya kana son zuri'a Ɗan Anace.
Haka.
Kowa ya sani ciki da waje kana son zuri'a Ɗan Anace, don Allah cikin taimakon da kai ka koma wani taimako. Don Allah ka kira su ka ja kunnen su. Don Allah a taimake su ko ta wace hanya su samu kayan kiɗi. Don Allah a tada gidan Ɗan Anace.
Ya kamata.
Mu kan mu gare mu abin alfahari kan zama muna wallahi an tada gidan nan sai mu alfahari.
Inda tarihi shike shina shiga lungu da sako a nemo shi wallahi.
To don Allah
Kuma yana ƙauna gidan Ɗan Anacin nan here da sa tsammani.
Abin da an kai an gode.
Kwarai da gaske.
Kuma Allah ya saka da hairi. Kuma Alhaji Ibrahim, Allah shi kyautata bayanka.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Kada Allah shi wace ba gida, injini Alhaji Hali Kwastan.
To zai wanga sako insha Allah ta private zan tura wanga sako shi.
Don Allah, don Annabi ka ƙara bisa.
Ya ƙara.
Ya ƙara bisa taimakon da kawai gidan Ɗan Anace, kuma Allah ya saka gama lahiya da kai da musulmi albarkan manzon Allah.
To.
Dan nan na kawo ƙarshe ga matsalar gidan Ɗan Anace.
To.
Sai gaba kaɗan nan taɓo gidan Ɗan Bala da Mori.
To, yawa a bashi sai gaba ko.
Abin ya yawa. Awo, saboda akwai abin da son in koma akan dambe da ka lalacewa.
To.
Akan matsalolin dambe.
Ka yi magana kan dambe ya lalace, ka kawo wasu abubuwa da sun ka lalata harkar dambe, Alhaji Hali Kwastam. To amma akwai yan kallo da sun kayo reply. Kowa da nashi abin nan, don ka san mun ce muna maraba da mai wata shawara ko wani sharhi. Sun ce a faɗa maka su Ali Kanan Bellon suna ɗaya daga cikin waɗanda sun ka kawo lalacewar damben, saboda sun yi ganin martabar kuɗi, sun yi darajanta kuɗi da wani da martabar da a gare su, shi yasa an ka sa musu dambe da yaro, ba su shawara da kowa, suka ansa cewa yayi za su yi dambe da yaro.
To alhamdulillah.
Ka gamsu da wagga hujja?
Ina gamsu kuma ina kariyarta. Ina da abin da zan kare ta gare.
To mi a kariyar ka gari ta?
Waɗanda sun ka faɗi wanga ɗumi. Daidai na su faɗi haka, shi an lissahin su kuma haka ya gwada musu.
To.
Kuma abin da a ɓoye wanda ba su sani ba. Shi a daidai wanga ɗumi da sun kai. Ban ce su Ali Kanan Bello su Garkuwacin da ba su da laifi ba. Na amsa kuɗi shi yasa ba su kulawa na ƙarƙashin su. To amma in so an ci kuɗi, wa an muharin sa kuɗi?
Masu gidajen dambe.
Alhamdulillah. Har yanzu dai. Na ji a kuɗi an ka ba su, ba su kula da na ƙasar su.
Kuma ba su shawara da kowa, sai su je su yi dambe da yaro a buge su, kuma su babu ruwansu da duk wata martaba da wani abu.
Kuma ba su shawara da kowa, an Da dambe ko? To wannan kasa martabar dambe. Ce min masu gidajen dambe. Ai sadda mun ka san ana yi ko mu da baya. Mu ba mu san a sa ma ɗan dambe 100,000 ba. Duk da mun san lokaci yana canzawa ga ƙimar kuɗi ko?
Kware.
To ko sannan abin da aka yi in wane ya je ƙi dambe da wane. To mu mun san wanda aka yi a yi dambe. Don makiɗi aka ɗauki naira 20 a bashi ya zo ya tara ƙasa sai ya soka ta tsaye wurin ka. Sai shi ɗauko kiɗi, sai ya ɗauko kiɗi, sai ya ɗauko kiɗi na. Ga naira 20 na ansa ga ƙasa. Shi yi ta yin wa, ya wasa ni, shi ta koɗa ni, ya ta wasa ni. Sadda zan ɗauka naira 20 ɗin nan wallahi ban gani. Wallahi sannan zan ɗauka naira 20 ɗin nan sai a yi kuwa ɗaya in sa zare ɗaya zan sawa. Ba ce aka yi Hali an azama 500,000 kai dambe da Aminu ba. Domin ko cikin 'yan dambe akwai waɗanda ba su taɓa dambe da juna ba saboda kunyar juna suka yi, ko kuma sun taɓa wasu wata rana. Kuma an yadda da ai wanga abin ba ba a yadda ba. Abin da ya sa ni ce ma an yadda. Ai da yawan 'yan damben Jamus da Gurmaɗa da ba su yi dambe da wasu ba.
Suna da yawa gaskiya.
Don ni yanzu ko ban shaida kowa in ban da Rafi ko ya lalata dambe da har Lawalin Kagare da ya kai lahira bai dambe da Ali Zuma.
Da ba su yi gaskiya.
Babu mai kama wani, amma Wafi ko ya to ya haɗa su. In Lawali ya ce bai yi, kuwa za a yi mai shi ko abin da ɗan dambe ya kyama kenan.
Ɗan Ali Zuma ya ce mutunci a tsakanina da Lawali, ban dambe da shi. Mu kowa da mu ce za a tsoron faɗo ya kai ga Lawali.
Tsoro na ya jiya.
Shi ko shaidan sai ya samu mashiga. Sai ya shiga, sai kowa ce a naɗi. Ta fahimta? Ai Balan Bakoshi ya ce ya yi dambe da Aminu Tambuwal. Ba na ce ba su yi dambe ba. So guda. Babu mai kama wani cikinsu.
Gaskiya ne.
Kuma ba don ba a so su yi ba. Ana so su yi, ba mai kama wani cikinsu, akwai nauyi na rashin kamawa. Kuma akwai da yawan waɗanda aka waɗanda ba su yi dambe da juna ba, Aminu.
Akwai su ƙwarai da gaske.
Don hakan ga kaga matsala.
Kaga da ɗan tagaye da Balan Bako shi ba a yi dambe ba. Duk inda dan ƙarhin ɗan tagaye ya kai ya yi dambe da Bala, bai Bai taɓa kama shi ba saboda mutunci.
Wallahi bai taɓa ba. Kuma wallahi bai taɓa kama Ruwan Gulmari ba.
Bai taɓa kama Ruwa ba.
Wallahi bai taɓa kama Altina Raha ba.
Bai taɓa ba. Bai taɓa ba.
Wallahi ko dambe da ya kai ya lalace har Ali Zuma ya kai ya kama ɗan sai da dambe, mutane ba su adalci. Ba Ali Zuma tuwa isku ɗan sai da gidan dambe bai kama shi, gaban idon mu an kai wallahi. Duk wanda ya sa Ali Zuma sai an nemi kiɗin dambe, rawa ya kai. Rawa ta ya kai, yana wannan abin haka, yana wannan abin ya banga ɗan sai na. Shi ko mamma mutuna mun da bai da hankuri wallahi. Wallahi ko kane ne ya banka hilin dambe shi na ɗarmiya shi da shi. Bai taɓa ɗaukar walaƙanci.
Ballantana da abokin gaba ne.
Balle abokin gaba.
Wannan gaskiya ne.
Ka ji da an ka samu salon an kai shi ai ka taɓa jin Ali Zuma ya kama Aminu Tambuwal dambe? Bai taɓa kama Aminu ba. Ka fahimta? Don haka duk ka ga an duba, ba aibin 'yan dambe ba ne. Aibin masu gidajen dambe ne. Su ko masu gidajen dambe sun mai da 'yan dambe bauta, abin ba su abin suka yi ba bayi. Duk abin da a bayi. Yanzu ana samun ga kocin da Ali Kanin Bello, ana samun su kono su yi dambe. Yanzu sun fara saki jikinsu. Na baka shekara guda in Allah mana wancan rai zuwa biyu, ba san gaibi ba sai Allah. Wallahi sai an kai ba a samu su ko naira 10. Kuma wallahi sai sun zo gidan dambe, wallahi ana dambe har su hita ba a san sun to ba. Ka san ko don mi? Ba biɗar suna sun kai da martaba ba. Kuɗi sun ka to biɗa. Na gamsu da ɗumin da mutane sun kai. Bisa ga ni ina da biyayya ga ɗumin mutane. Kuma duk abin da ka ilimi a kai ne, in wani ya to ya yi wani ɗumi.
Haka.
Ni tabbatar da ɗumi ne ya hinau. To ni soyayya bata kai in rufe ido ba in ce ƙarya ya Wallahi ɗumi ne zambe ba gurma ɗaya kai ba, ko kudu yake.
Ka ce ƙarya ya
To ina koma akan ɗumi ne.
Haka ne.
Don haka 'yan dambe, saboda muke ba su gidajen dambe sun san ciwon kansu ba. Sai ina nan sako sai a bugo min waya. Kai a hali na sama dambe da kai da wani na naira 500,000.
Oh, Jen's Ice Cream. It's not just ice cream, it's an experience. It's tasty, creamy, mouth-filling, and yummy. Every scoop is a burst of joy that melts your worries away. Made with healthy ingredients, produced in a hygienic environment, and sealed in stunning premium packaging. You know you are in for a treat. Backed by top quality staff and world-class quality control. Jen's Ice Cream is all about flavor, freshness, and fun you can trust. Available at ShopRite and all major supermarkets across Nigeria. Scoop it, lick it, and love it. For more inquiries, you can reach us on +234 806 455 6558. Jen's Ice Cream, pure joy in every scoop. It's not just ice cream, it's an experience. It's tasty, creamy, mouth-filling, and yummy. Every scoop is a burst of joy that melts your worries away. Made with healthy ingredients, produced in a hygienic environment, and sealed in stunning premium packaging. You know you are in for a treat. Backed by top
Kenan ban ji ban gani, tasha ɗaya zan ɗaukar jikka in shiga.
Turo min kuɗin mota.
Turo min kuɗin mota, tasha ɗaya ne a
Wallahi sai tasha.
Har Gundumi ya hau mota Sokoto. Ya tafi Daura. Ya tafi Kano, ya tafi ina, yayyo dambe da Basabci. Wani ya samai kuɗi? Martaba ya tafi biɗa.
Martaba ya tafi.
Magobiri ɗan Cimau. A tambayi kowa a jiya. Nan wanga ya ɗora wahal da wanga Magobiri, ya ɗora wahal da wanga Basabci ga da nice. Da Magobiri ɗan Cimau ya ji Basabci na gidan dambe Kano, ya hau mota isko shi. Ka san hikimomi ta 'yan damben da. Sai Basauce irin masu gidaje ne masu mai alheri. Sai ce wallahi ya hana min wala Sokoto, kuma ga ina taho kamar gida. To ya kai bi wani ya buzanta ni garin ga. Sai sun ka ce to mi a kaddara tai? Sai sun ka ce giya. Sai sun kai mai kamar su an masu yan Magobiri, sun ka ja Magobiri. An ka tai da shi wurin shaye-shaye. Har la'asar kamin dambe, kuma barce ya tuɓe.
Ya hito kuma ya kama Basauce dambe, ka tambaye mutane ka ji sun ka sani. Basauce ya daɗe da dibi, ya ɗauki bugu mai kyau. Yawa Magobiri ɗan cimo mugun bugu. Sai Magobiri ya ce ni an na wance, ya buga ƙawata ƙasa, ya ce wayo ta sa kai wallahi.
Giyan nan ta
sa kai wallahi, ya ci algudu ya walwale zari.
Bai san sai ya ɗibi a wasa
Sai ma ya sha da ƙarfi da shi da Abu Jirgi. Sai da Reza na Gwanzamai, sai sun sha giya suke da ƙarfi.
Kwarai da gaske. Da Sani Basabci.
Da Sani Basabci.
Kwarai wallahi.
Duk waɗanda mutane babu wani ɗan dambe wanda ya toyere na musu ya ce wai mai gidan dambe wai ya zage su ko ya ce wai Altine na sama kuɗi da kai da ɗan sayan na, sai dai za su yi dambe a Argungu ko wani babban mutum basarake a ce ana so a yi mai dambe Sokoto. Su zo su yi mai dambe, wanda ya samu alheri ne sannan ₦1000, wanda ya samu ₦500 ya ansa.
Gaskiya ne.
To yanzu an samu kai abin da ƙoƙarin ka ɗan dambe ba wai wai ba bayan ka mutu ko ka bari ba a ɗora ɗauko hotunan ka ko a faɗi hikimomin ka. A abin da a target ɗin su ko da ƙarfi na ka ɗan rangwanta, ina da mota huɗu, ina da gidajen haya guda biyar, na samu shago na buɗa makanne na. Ka fahimta? Kaga dambe ya lalace, kasuwa an ka tahoyi. Don haka babu wata kalan walakanci wadda ɗan dambe bai iya fuskanta yanzu. Tunda an gane kuɗi a da girma gare.
Kwarai.
Ba martaba ba gundumi na faɗi satin can. Ni ce ya yi dambe ya yi suna, wallahi ban so ne gidan dambe. Wallahi da an shago ɗaya hishi suna hishi da ɓanna.
Gaskiya ne.
Amma har yau bai taɓa samun keke ba ta dambe. Keke.
Sababi.
Tun ba bai taɓa zuwa Makka ba.
Bai tai ba.
Bai taɓa mashin nashi ba don dambe.
Wallahi gaskiya.
Amma wallahi da hasada da ƙiyayya da baƙin cikin ka sai ka faɗi ya zarumi.
Duk hasadar ka sai ka ce gundumi ya kai zarumi.
Wallahi duk wanda kaga so gundumi na aibata shi.
Wallahi ya kasai. Guda guda ɗaya na.
Wallahi babu wani wanda ya zama zarumi duk da an da sanda an ka ɗebe shagon ɗan ana ci.
Kamar
Wallahi wanda gundumi bai talafa ba. Amma yanzu ƙaƙa dambe ne yake da waɗanda ga tarihi ga muna faɗi ne abin da ya yi.
Martaba ta har gobe ta hita su.
To na riƙe da Allah Aminu, in an kai shekara 5 tarihi hira garba kai da kai, wallahi ba mu hira garkocin haka. Ba mu hira Ali Kanin Bello da annan wallahi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma wallahi in sun gani su sani ko raddi za su yi duk abin su su waɗi Allah kai mai yawancin rai da kai. Da su mu kai sanni ka ɗumen ga. Wallahi sai ka gane su bisa mota ko su ja ta jigila ko kwandasta. Amma wallahi ba tarihin su za a faɗi ba. Kuma wallahi duk su za a faɗi tarihin su na za a faɗi su sun ka kashe kansu. Ku da aka samu kuɗi ₦300,000 a gaba ku da yaro da kun sa haihuwa ta ya bubbuge ku.
Gaskiya kam.
Kai kaɗan ka ce waɗansa yana haka. Ko gundumi ko balan bako.
Sai dai shi rashin hankuri ne ya sa ya dambe da yaro ne ya mai suna amma ba ya sa mai suna da a sa mai kuɗi da shi da yaro ba.
Sai dai wallahi rashin hankuri Raini dan sai na ce wallahi hali Hassan nawa in ya kama ni hilin dambe sai na yi dambe da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na riƙe da Allah amma na da hali in mun dawo gida mai zumunta. Ni da shi mun kai dumi wurin sa'a mai sa'a.
Allahu akbar.
Kuma saboda ya mutunta damben wa. Sai dai kai shiga ta kawai lokacin dan dambe ya kilisa ka faɗa sai da ba.
Gaskiya ne.
Don wallahi kana kama shi shi buge ka, shi buge mai gidanka ga dambe, shi ce mai ba ku kuɗi shi buge.
Wallahi.
Wallahi sai dan sayin na. Don haka bisa ga wanga ɗumi da mutane sun kai. Ana ɗaukar ɗumin su, amma dai su sani ga inda illar take.
To su masu gidajen damben gada aka ce su sun haka shirin bi. Da jihari to su ba ganin kasuwancin su ne zamani ya zo da sai sun yi haka nan sannan kasuwancin su samu wani abu.
To Alhaji Aminu
Sai sun sa irin wannan dambe na kuɗi sannan mutane su shiga su kalla.
A wallahi Allah ya gafarta mai na gani da Audu.
Amin ya Allah.
Kasuwanci yayi da dambe. Ana waɗi ne ko ba a so ana ko ba a waɗi.
Har gobe ko ana haɗi ne wato yadda aka haɗin su mai na gani in su ma su ɗan litin ba su yi hankali ba nan gaba in an ka wuce.
Ba su ba a waɗin. Ɗan liti ba a waɗi, ɗan liti ɗan kasuwa na.
To.
Tambuwar ɗan kasuwa na. Aminu Ƙaura ɗan kasuwa na.
Gaskiya ne.
Idris Ɓanɓarewa ɗan kasuwa na.
Na'am.
A ba na ga kayi hira da wani wanda ya gidan dambe ba wanda ya ce yana ma kwamfani ɗan ta gaya ya kai ƙarar shagon DJ gare. Ba dambe ya riƙa ba.
Dambe ya riƙa.
Ma'ana wai.
To.
Wani mutumin ko Zamfara ne.
Bakura ko?
Wanda ka yi riƙa dambe ba mutu suna da adalci wurin ɗumi.
Eh, wani ɗan Bakura ko je ya kira ni wallahi na ma kama tuna min.
To mista ka zo ka yo hira da shi.
MD Bakura ne. Saboda ya aje tarihi mai kyawu kuma yana da martaba har yanzu.
Wallahi inda kuɗi na sa za ko yanzu bari faɗa ma waɗanda su gidajen su gode ma Allah su gode muku.
To.
Ai ku na ka ɗaga darajojin su. Mu da mun ka san gargajiya ba su ko cikin tsaro a waɗanda darajar su ko guda.
Don ba su yi ko guda ba da za a yaba. Sun dai nakasa gargajiya, sun kashe 'yan dambe, sun ɓata dambe. Sun hana wa ɗan dambe ya ta goma shi, sun hana wa ɗan dambe ya martaba sana'a ta yi. Sun hana wa ɗan dambe ya ɗauki dambe adda muhimmanci.
Gaskiya.
Ita a kasuwanci gare suna da daraja ya kabiɗa. Sun kawo kuɗi, sun wa illa. Sun yaudari makiɗan dambe. Sun hana ma makiɗa su unhwana ga dambe. Don makiɗi shi adda hakkin haɗa dambe. Amma mai gidan dambe ya ce ya sa dambe naira 300,000 da hali da wancan gacin.
Shi kenan.
Don haka ina makiɗi zai ba sai yana cin goro ko shi na shan sigari.
Shi makiɗi zai yi, sai dai
Ba a ba shi haƙƙi ne ba, Aminu. A bar shi shi haɗa dambe.
A bar shi ya haɗa dambe.
Alheri ga masoyana. Shi wancan shi samu alheri ga masoyan wancan. Shi shigo hilin dambe ya bugi gaban wanga, shi bugi gaban wanga ya haɗa. To Allah Aminu, ina waya ta babba, don Allah. Duk da bidiyo na muka yi bayan gwada mutane wanda aka gama dambe. Amma yawanci mutane na ana ina mai gidan dambe ke da hurumin in ba shigan ta kawo, don Allah. Ba hakkin mai gidan dambe na ba. Munan wanga dambe da muka magana, ina ganin lokacin Audu mai siminti na. Shi na adda dambe ko wanga. Amma di ba ha gani, don Allah. Ga abubuwa na hikima, Aminu, an yi masu kyau.
Wallahi
Mai ɗan dambe, mai gidan dambe bai cewa ƙala. Shina gehe, masu haɗa dambe haɗawa ɗaya suka yi. Gashi insha Allah ina ganin yanzu.
Yawwa, gashi nan.
Yanzu.
Wallahi gaskiya ne. Kaga ga mai turare ga wanga dan Bala da ne ke Eh, yana shakatar da mutane kafin a fara
Dan Bala da More na. Kamin a fara dambe ƙarfe 5.
To. Nan ne inda Abu na Rayo ya jawo shagon ɗan Gero, ya jawo ɗan Tagaye.
Yanzu do Allah a dibi hannun ɗan Bala da More ni a hannu na riƙe.
Kuɗi na wallahi duk suke jike.
Gashi mai gashi ɗan Bala da More.
Wannan gaskiya ne.
Ina gwada mutane na. Gare ga kura.
To tara gaba.
Ba a gulman sarki ko. Wanga mai turarewa babe.
Eh. Yana tara na Bacirawa.
To ga ɗan Tagaye tsaya ga wani aka haɗa dambe. Ga abun na rayu. Ga abun na rayu nan zai haɗa dambe.
Abun na rayo na.
Abun na rayu zai haɗa dambe. Ba sai mai gidan dambe ya ce ƙala ba, shi a canza ne.
Ya ga wato duk an ɗauke mai uwa ga abin nan. Magana ya ce wani kai shirya, wani shirya ba ta
Ko da Allah masu kallo ku diba, don Allah ko ku bai burge ku ba.
Gaskiya hilin yayi, kuma babu wani ɗan kallo mai ihu yana ƙorafi.
To ba hakki ne na ba. No.
Kaga ya haɗa, kaga ga shagon DJ nan da na Bacirawa nan da Bahagon Dutsen Mari za su takawa. Ya riga ya gama haɗi.
Ya haɗi. Amma ni a hurumin mai gidan dambe.
Kaga abin da haka son ka gani nan.
Gashi.
Yau gashi nan ya je ya jawo wani.
Gashi da shago.
Ga ɗan Tagaye nan shi na
Ana so a haɗa dambe ɗan Tagaye da shagon ɗan Gero.
da Yanzu ta zai yi fashi jawo shi.
Don Allah a kalla a gani, don Allah cikin hikimomi na
Gashi nan ya jawo shi. Gashi nan.
In ya haɗa har rawa shi.
Haka hannu sai ya ɗauka ya buga Ne.
Ya buga.
Shi kenan dan ya haɗu.
Haka ce na haɗa shi. Ya gama, ya ce na gama. Ko hannu ne duk kuɗi na.
Ni dai Ina buƙatar wasu daga cikin su don ban da su. To Alhaji Hali, kafin mu rufe akwai wata magana guda. Wadda in mun zo magana dan gidan ɗan Baladi ɗin da ita za mu ɗora, amma za ka ɗayan fashin baki kaɗan. Sangwam na Ka'oje shine ya buge Ali Kanin Bello ɗin ga. So da ya samu wannan dama buge Alasan da Ali, to sai ya riƙa alwashi kan irin Autan Mamman da sauran 'yan dambe.
Kawo gaci.
Kuma har ya cika alwashi ya tafi wurin Autan Mamman, amma ba a yi damben ba, sai ya tafiya ta ya tsere. Shin dama tun azal 'yan dambe suna irin wanga cika baki da alwashi kan abokin ɗan dambe ɗan uwansu?
Awo, ana alwashi.
Kuma suna cikawa ko?
Ana cikawa, wani kuma bai samun sa'a.
Taw.
Abin da yasa ka sa alwashi yasa su dan sai sun tashi suka tai Kano sun kashe wanda aka so.
Wannan gaskiya ne.
Kuma alwashi yasa Gundumi ya tashi ya tafi ya cimma ga ni faɗi ɗazu. Ya mai ɓannan mota.
Ƙwarai, ya ta har ya kaso Ado ɗan Kore. hakan.
Ado Ɗan Kore, duk alwashi na.
Duk alwashi ne.
To ni ka san mutane suna min fahimta mara kyau.
Wace iri kenan?
Na kallon cewa ga hili ban son Autan Mamman, amma kuren rana akai. Kuma ba ka iya hana mutane su yi ɗumi. Ni har yanzu ina shiga buƙata akan Alasan nika so ga dambe sosai, an yi jarauta ta da shi. Amma wallahi Aminu, bari in faɗa ma, Autan Mamman bai ka taɓa ganin yayi kashi mai kyau ba, wallahi mutu ya da kai ne. Wallahi kowa akai. Wallahi Autan Mamman nasarorin da gare ga dambe. Wallahi da shi na mutane kasu ɗauki kamar wai na amai na lashe. Ba shi ne ka nuhi ba. Yadda ya ɗauki bai buƙata ta. Ni ba buƙata ta ta abban yi ba ga dambe. Ko da babu ɗumi ina son jamun nasara. Kuma ƙiyayyar da aka kallo muna da shi wallahi ba ta hana yin adalci. Kuma wallahi da nan da muka bidiyon gaban so ya koma gaisawa da ni har mu mutu. Amma dai in ɗumi adalci ya zo zan yi mai. Wallahi duk sadda zai kashe ɗan dambe sai ya kasa inda aka kashe. Wallahi da Autan Mamman ya same ka duk ya buge ka makasa. Wallahi sai an ɗauko ka ko kai awa. Kuma wallahi in ina tsoron yarinyar can da nake tsinka, ina tsoron Sangon, Autan Mamman ga Sangon. Don ni wallahi ƙasa da kallon Sangon. Ba wa Allah alfahari ba.
Eh, wai duk wannan alwashi da Sangon ya yi.
Ƙaryata wallahi, duk ƙaryata Don Allah, ƙaryata don Allah.
Shi ƙarya.
Ni ya kai. Wallahi bai iya dambe ba. In ne dai suna da ƙunciya, suna da ƙarfi. Su ko ƴan dambe mu ma'al suka samu wayo Abbasu na tsohon, ba su gwada tsohon dambe ba. Ai ba ka jiran yaro mai jin ƙunciya shi kawo bugu ya same ka. Ka yi mai wayo, ruɗa shi ka kai, kai gaba bugu ne da kai sai ya taho sai ka rigai. Sanda duk tsohon ɗan dambe kai mai matashin ɗan dambe bugu, zai ji bambancin bugu da irin bugu ne.
To yanzu ka dibi Autan Mamman, wani lokaci in zai kashe mutum da rabi ya ka tahiya. In ya buge ka saka ɗauka ya dawo, amma rabi ne na nan.
Na riƙe Allah na gani.
Ka sha ganin waɗannan abubuwa.
Kuma a ka sani Aminu, babu ruwa na da shi, amma ka ga nan da ɗaya ne ka kaci mutum. Duk haka ita an maka sadda ya zaɓa. Kuma da wuya shi buga nan wallahi bai sa mutum ba. Wallahi ai da ni ɗumi ni ce matsalar da ya samu ta hannu ne wallahi ba dole na daraja ba. Ni ce kuma ban shiga mu Allah gaba a ɗauko hira ta a gani. Ba na yanke hukunci ba, ni ce bai koma kaza, ni ce ban shiga mu Allah gaba. Amma da ya zan shi ko Allah bai tsara mai wahala ba. Gashi kamar bai kare ba.
Gashi kamar bai kare ba.
To ba shi ya nuna na yi ƙarya ko na abu tun da ban shiga gaban Allah ba.
Gaskiya ne.
Ni ce na ga ƴan dambe da sun samu matsaloli irin nashi wallahi ba su kai labari ba.
Gaskiya ne.
Shi hankali gwamma saboda sannan kowa so ne yana tausaya mai ga yanayin da yake.
Gaskiya ne.
Sai an kai min can an ce ban so ne, amma ba don ban so ne ba. Wallahi duk da karyawa ga wallahi an ce tana son ɗan sai na ina son ta. Karya.
Wallahi gaskiya ne.
Bale shi.
Gaskiya ne.
Kuma ya iya dambe.
To kai
Ba ni shiri da shi wallahi ya iya. Kuma wallahi shi na da sa'a.
Eh, ai wannan
Kuma wallahi shi na da wata hikima wadda ba duk ɗan dambe da ita ba.
Abinda zan gaya maka cewa wannan duk ya zama tarihi. Duk ya zama tarihi saboda shi mai gidan Autan Mamman ɗin Kata Forest ai masoyinka ne, Alhaji Ibrahim Kurfi. Yana ɗaya daga cikin manya manya manyan masoyanka.
To ka gani.
Duk da ya san cewa wani abu ne hake faɗi mai muni da ko hulɗa komi ba ka yi da Alhaji Ibrahim Kata Forest. To kowa san cewa cikin supporters ɗinka na Najeriya manya manya Kata Forest na ciki. Kuma wannan lokacin da kai wannan maganganu ya san gaskiya ka faɗi. Sai dai shi Allah ba a yi mai dole.
Ba a yi mai dole.
Yadda kaka ga hango abu shi Allah ba sai ya canza.
Abin ya canza.
Ko addu'a tana canza kaddara.
Amma wallahi ya iya dambe.
Ya san abin da shi kai.
Wallahi Sangon ɗin ga ba takakka ba takakka zai yi ba ya zo.
Eh, ya ce amma ya kasa fa ya ji wucewa ta.
Wallahi faɗuwa zai yi.
Ga faɗuwa ya ganin makai ne shi
Ni wallahi da ma annan na ganin mai faɗuwa. Ba hwahwari ne wa Allah ba. Cikin taimakon Allah da yadda ta yi da amincewa ta.
Wato Autan Mamman ɗin ma ya nuna tsufa. Kaga Sangom na shigowa ana yi ma Autan Mamman kiɗi ko Sangon ko kallo bai sai ba.
Aka ji ai na
Ya sha toka ta yasa hannu ya taya ta ko kallo.
Ai na san wani yaro ya taɓa kama Autan Mamman. Wanda ko taɓa samun sa'a Autan Mamman na ka sai. Don Allah don annabi kai hankuri sai ga taka ga aka wa Ali Kadan Bello matsayin na sarkin nan ana Autan Mamman ita.
Gaskiya ba yi.
To shi a adalci wanga dumi da na kai. Ana kallon ko gargwadi wanga a tunau ko.
Don gaskiya auta bai ma baka huskar da zaka to kana wannan da
Na rantse da Allah ni duk waɗanda ya kashe na son duk wanda ya kashe har sai an ko tashi baka tashi.
Allahu akbar.
Abinda a hujjata da ɗai na san su maƙiya na ga ɗan sai ne kuma suna kawa azaba, ni ko ina jin daɗi amma ba ni gwada mai ina jin daɗi.
Gaskiya.
Na ba jin daɗi na cikin zuciyata.
Gaskiya ne.
Amma wallahi ni ina son dambe ne ya iya.
Autan Mamman
Kuma sai dambe ya haita raina. Shina cikin wanda ka farfaɗo min sonai.
Allahu akbar.
Sai a gwada min wani kashi ga waya wanda ya mai mugun muni wallahi.
Gaskiya ne.
Sai in ji daɗi.
Don haka wannan abin ni tsakaninmu da shi ya wuce.
To.
Kuma wanda ka gani ina hira ya taɓa comment ya ce ba ni yabon Autan Mamman ba. Ba yabo sadda ya ɗumi. To ni in ni yabi Autan Mamman garan na ji tsoro.
Gaskiya ne.
Ko kuma ɗumi ya sani, shi ya sani kan yin abubuwa na bisa ga tsari. Sadda babu zato babu tsammani nake yin abu.
Sai dai kawai aji ka To Alhaji Hali, mun gode da ka ba mu dama.
Sai dai aji na yi.
Za mu duba mu gani ɓangaren gidan Ɗan Bala da su kuma za ka yi mana sharhi mi an matsala kuma ya hake ganin a yi gyara in mun ka dawo shiri na gaba. Da kuma wasu abubuwa da sun ka shahi Hikimomin gidan Ɗan Balade da sauransu, insha Allah za mu tattauna akan su.
hikimomin kuma gidan Ɗan Bala.
Mun gode ƙwarai da ka ba mu dama. A madadin ka da duk waɗanda sun ka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Buhari Shehu Kajiji, ni Al'amin Sokoto yana cewa ku huta lafiya.